فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Laraba 17 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya, domin wannan ci gaba da wannan majalisi da yake gudana a tsawon wannan wata mai albarka. Muna nan dai a cikin suran mu, suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda wannan shine zama na 10 a cikin na 11 ko zama na 11 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Yusuf. Jiya idan ba a manta ba, malama ta karanto mana faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan sura mai albarka tun daga aya ta 43 har zuwa aya ta 45, kuma mun karanta mai malam ya ce, daga nan kuma lokaci ya cin mana. Da haka malama, ko za a maimaita mana ayoyin jiya domin mu ɗora bayanin abin da ayoyin suka ƙunsa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi masu albarka yana gaya mana abin da wannan sarki ya yi na abin da ya shafi mafarki da ya gani, wanda ya ba shi mamaki kuma ya buƙaci ya san menene abin da wannan mafarki ya ƙunsa. Hikima ta Allah Maɗaukakin sarki ta gaji cewa idan Allah ya nufaci fito da wani al'amari, ko ya nufi ƙaddara wani al'amari mai girma, ko ya nufi kuɓutar da wani wanda ya shiga cikin wani yanayi, ko kuma ya ɗaukaka wani, to sai ya shirya sabubba waɗanda suke za su tabbatar da wannan abin a yanayin da zukata za su sallama, zuciyoyi za su yadda kuma su amintu da cewa lallai wannan abin ya mallaki wannan abin bi haƙƙin wa bi jadara. Da haka Allah Maɗaukakin sarki da ya nufin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam zai fito daga gidan kurkuku, zai kuɓuta daga wannan rufe shi da aka yi ba tare da haƙƙin ya aikata abin da za a rufe shi ba, sai ya shirya wani al'amari wanda zai sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya fito mu'azzazan mukarrama, ya fito yana da kima da mutunci da daraja a idan mutane. Inda Allah ya ga dama sai ya kawo dalilin da zai fito kai tsaye salin alin, wani ma bai sani ba, kamar yadda ya ce da wannan wanda ya fita, uzkurni inda rabbika, sai ya bashi labari, sai a ce shikenan a fito da shi.
Wannan ba zai amsa aman da ya amsa kamar irin aman da yanzu za mu ji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari na fitowar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba. Allah ya ce, wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijaf. Wannan sarki wanda shine sarkin Misra, kamar yadda muka faɗa, malamai masu tafsiri sun ambata sunan shi Al-Walid, Ar-Rayyan ibn Al-Walid, ya yi mafarki. Da yi mafarki, a cikin mafarkin nan nasa sai ya ga sab'a baqaratin siman, wasu shanu guda bakwai waɗanda suke masu ƙiba, masu jiki, waɗanda suke cike da ƙoshin lafiya. Ya kuluhunna sab'un ijaf, ga kuma wasu ramammu ƙarmasassu busassu suna cinye waɗannan masu ƙibar. La shakka wannan abu ne na ban mamaki. Hausawa sun ce wai alamar ƙiba tana ga mai ƙarfi. Ya za a ce waɗanda a jikinsu babu nama, ta iya yiwa ma ba su da ƙoshin lafiya, su ne kuma za su zo su cinye waɗannan waɗanda suke masu ƙiba ne, masu cikakkiyar lafiya? Ya ga wannan mafarki, sannan kuma ga wani abu shi ma a gefe, wa sab'a sumbulatin khudrin, ya ga zangarniyoyi guda bakwai waɗanda suke khudrin, kwarra shar, ma'ana alamun da yake nuna waɗannan zangarniyoyi su ma suna cike da ƙoshin lafiya irin wanda tsirrai suke da shi, kuma suna ƙunshe da abin da ɗan adam yake buƙata daga cikin wannan zangarniyoyi. Da haka sai ga waɗannan zangarniyoyi guda bakwai su ma ga su khudrin, waɗanda suke kore shar. In an ce zangarniya, ana magana akan kwansan da Allah Maɗaukakin Sarki yake adana ƙwayoyi na abin da ɗan adam zai zo ya sussuka shi ko ya cashe shi ya samu ƙwayar abin da zai ci, na abin da ya shafi watakila nau'in shinkafa, abin da ya kai misali gero ko wani abu makamancin wannan, da dawa da sauransu, wanda in an zo an cashe za a samu tsabar da za a amfana da ita a ci. Da haka a wannan abin da suke fitowa shine zangarniya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi haka a cikin Alƙur'ani mai girma, ya buga mana misalin irin yadda alkhairi da infaki domin neman yardarsa yake zamo mawa ma'abocinsa. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Da haka wannan sarki ya yi mafarkin waɗannan zangarniyoyi guda bakwai waɗanda suke masu ƙoshin lafiya irin na tsirrai, kuma ga su koraye shar a cike ba busassu ba. Amma kuma a gefe guda, wa sab'a sumbulatin ukhar, ga kuma wasu suma guda bakwai ɗin zangarniyoyin, amma bambancinsu da wa'incan, yabisatin, waɗannan ɗin busassu ne ƙarmashashu, waɗanda ba su da alama na cewa waɗannan tsirrai ne ko shuka ce da ta fito mai ƙoshin lafiya, bare a sa rai cewa za a samu abin da ake buƙata a samu a cikinta na abin da ɗan adam zai amfana da shi. A nan gurin sarkin da ya tashi buga ko ya tashi ba da wannan labari, ya faɗi adadi na shanu da ya gani, da masu ƙibar da marasa ƙibar, kamar yadda ya faɗi adadi na waɗannan zangarniyoyi waɗanda suke da kwarra ɗin, ko in ce koraye, ko a Hausar zamani mu ce koraye, da korayen da kuma waɗanda suke busassu ɗin nan wanda ba a sa ran za a samu amfani a cikinsu. Amma bambancin abin da ya shafi labarin saniyoyi da kuma abin da ya shafi wannan labarin na zangarniyoyi shine wancan na farko ya fi ba da tafsil a ciki, cewa ga su shanu guda bakwai kuma suna cinye waɗannan shanu, ƙarmasassun shanu guda bakwai suna cinye shanu waɗanda suke masu ƙiba. Amma da ya zo labarin zangarniyoyi sai ya bar mana labarin kawai akan cewa wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhar yabisat, bai ƙarasa ba saboda kayi kiyasi akan wancan. Su ma ga wasu busassu, sannan su ma suna me? Suna a cinye waɗannan waɗanda suke masu ƙiba ɗin, waɗanda suke kyawawa, waɗanda suke kwarra. Da sarki wannan mafarkin sai ce, ya ayyuhal mala'u, sai ya tattaro 'yan fadarsa, kamar yadda yake ɗabi'a ta masu mulki. Idan al'amari ya taso wanda suke ganin abu ne da ya shafi harka ta gudanar da mulki, abu ne wanda ya shafi ra'iyya, ma'ana al'ummar da ake shugabanta, to za a tattaro 'yan fada, 'yan shawara, a zauna a tattauna, ya kuka gani? Da haka dai ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan gari. Wannan kira ya ƙunshi shugabanni waɗanda suke masu mulki, ya ƙunshi mutane waɗanda suke masu daraja, masu faɗa a ji, dattijan gari a daidai wannan lokacin a wannan al'umma, ya ƙunshi har irin bokaye da 'yan tsibbu da masu mulkin irin wancan lokacin sukan yi isti'ana da su gurin gudanar da al'amuran mulkinsu, domin lokaci ne da kafirci ya yawaita, Kai waɗanda suka yi imanin ma ba kowanne ba ne ba a farkon yanayi suke iya kubutuwa daga fadawa irin waɗannan abubuwan na abin da ya shafi ta'amuli da bokaye da 'yan tsubbu da masu duba. Shi sa jiya da muka karanta maganar malam za mu ga ya ce fa jama'al kahana, sai ya tattaro waɗanda suke 'yan duba ne, 'yan tsubbu. Da haka ya ayyuhal mala'u, ya ku waɗanda kuke manyan gari masu ta cewa akan al'amarin al'umma, waɗanda kuke taimaka min a shawarwarin mulki, aftuni fi ru'yaya, ku sanar da ni fassarar wannan mafarkin nawa. Ma'ana ya gama gaya musu kunji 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 abin da na gani, abin da nake buƙata daga gare ku shine ku ba da labari me wannan mafarkin nawa ya kunsa. In kuntum lirru'ya ta'burun, in fa har kun kasance ku masu fassarar mafarki ne. Ai in kuntum lirru'ya tufassiruna wa tu'abbirun, in har kun kasance masu fassarar mafarki ne kuma masu faɗan haƙiƙanin abin da mafarki yake komawa zuwa gare shi. Menene wannan mafarki nawa ya ƙunsa na abin da yake a zahiri zai fito can mafarki ne, me zai ma ya ulu ilaihi al'amr. In kuntum lirru'ya tu'awwiluna, in har kun kasance haƙiƙa masu tawilin fassara ne, domin al'aulu shine a mayar da abu zuwa ga haƙiƙanin da ya kamata a ce ya kasance a kansa. Da haka yanzu mafarki na yi, kurman baƙi ne na yi, ku zo ku fassara min me wannan mafarki nawa yake nufi. Buɗar bakin su ke da wuya sai suka ce qalu adghasu ahlam, wannan ba komai ba ne ba illa ruɗanin mafarki, kwashe-kwashe ne kawai kai, wannan wani irin mafarki ne ba zai ba da wata ma'ana ba, la hasila laha wala ta'wil, ba wata natija, ba wani sakamako da za a samu a wannan mafarkin naka, domin hatsin bara ne, an yi kwashe-kwashen nan da can. Domin adghath, asali kalmar adghath tana jam'i ce na digth, yana nufin ka danki abin da ya shafi ciyayi waɗanda suke sun haɗo ɓangarori daban-daban, ɓangaren ciyayi waɗanda suke kwarra masu cikakkiyar lafiya da kuma waɗanda suke busassu, sai ka danƙo su a hannu. Da haka sai suka yi ake amfani da wannan kalmar idan ana maganar mafarkai waɗanda suke na da ake cewa wai shirbaci matu, ko irin abin nan da ya jajjanyo abubuwa da yawa wanda ba yi da wani mustanad guda ɗaya, ba za a iya fahimtar me yake cikinsa na ma'ana guda ɗaya ba, ba za a tantance abin da yake mai amfani da wanda yake ba na amfani ba, za a iya tantance sharri da alkhairi a cikin wannan mafarkin ba. Shi sa ake cewa adghasu ahlam, ai an danko wannan abun ne gashi nan kawai abubuwa ne an gansu barkatai, amma ba za a iya tantance abin da yake mai amfani a ciki ba. Da haka sai suka ba wannan sarki uzurinsu. A fakaice sun ba da uzuri ne, amma kuma a hakika abin da suka yi, sun yi abu ne wanda yake ya nuna rauninsu a fili, domin da ba su sani ba sai su ce ba mu sani ba, amma sai suka rusa wannan mafarkin ga baki ɗaya, suka ce adghathu ahlamin ne, wannan mafarki ba komai ba ne ba illa adghathu ahlam, ba mu san shi ba, ba za mu gane ba, kwashe-kwashe ne, ba yi da wata ma'ana wadda take za ta fito fili har a yi tunanin cewa za a fa'idanta da ita. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi'alimin, mu kam dama ba mu kasance waɗanda muke ba da fassara na kwashe-kwashen mafarkai ba. Za mu ga a nan gurin da ya tashi shi ce musu yayi aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun, shi yayi magana ne da kalmar ar-ru'ya, su kuma adghathu ahlam wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami, shi yayi amfani da lafazin ru'ya, su kuma sun yi amfani da lafazin ahlam, wanda alal haƙiƙa a asali a yaren Larabci da ar-ru'ya da al-ahlam duka suna nufin mafarki, mafarki da mutum zai kwanta bacci ya yi sa, ko kuma idan ma mafarki ne na zahiri, ma'ana wani abu da mutum zai burace shi yayi fatan ya same shi, ko da kuwa abin ya mushi ne, sai a ce wannan mafarki kake yi, ma'ana abu ne da ake tunanin cewa ya yi maka nisan zango, ba haƙiƙa ba ne, ko baka hanyar ma da za a yi tunanin zaka cimma wannan abu. Da haka kalmomi ne guda biyu da suke ɗauke da ma'ana guda ɗaya, amma kuma kun san yau da gobe yare yakan samu a rinjayar da wata ma'ana daƙiƙa, ma'ana mai zurfi akan wata kalma sama da wata kalma. Da haka yaren Larabci, Larabawa yau da gobe sun saba amfani da arru'iya akan mafarki wanda aka yi shi na alkhairi, mafarki wanda yake kyakkyawa, mafarki wanda yake mai faranta rai, shi sai ake ce mishi arru'iya. Shi kuwa alhulmu ko al'ahlam bil jam'i kenan, Shi kuma mafarki ne wanda yake kunshe da kwashe-kwashe da rudani, mafarki wanda yake daga shedan. Shi yasa sai mu ga a wancan hadisin da aka ce ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce mafarki mai kyawu daga Allah madaukakin sarki yake, sannan kwashe-kwashen mafarki da rudanin mafarki daga shedan. Kun ga wannan ya nuna kenan ashe tun asali Larabawa sun bambance ma'ana, akwai wata ma'ana daƙiƙa da take tsakani ko bambanci daƙiƙ da yake tsakanin ar-ru'ya da al-ahlam. Shine kuma Alqur'ani ya tabbatar da haka din, domin dama Alqur'ani ya sauka ne da yaren Larabci wanda yake fasih. Da haka shi ya ce ar-ru'ya saboda yana kyautata zaton a cikin mafarkin nan idan aka fassara akwai wani abu da za a amfana da shi, akwai wani abu wanda wannan mafarkin ya kunsa na tako. Su kuma suka ce adghasu ahlam saboda su a gurinsu ba su fahimci komai na alkhairi ba, don haka gani suke rudani ne kuma wannan mafarki na sharri ne. Da haka wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi'alimin, ai mu kan akan fassarar abin da ya shafi kwashe-kwashen mafarki da rudanin mafarki ba mu da sani, ba mu da ilimi akan wannan. Amma inda ru'iya kai ta hakika, to kuma wannan muna da ta cewa akai, za mu faɗa maka abin da ya kunsa. Malamai suka ce a cikin wannan maganganu nasu ko wannan amsa da suka ba ma wa sarki, akwai abubuwa waɗanda suka fito na gazawarsu da kasawarsu ƙiri-ƙiri. Abu na farko shine jama'u bainal jahl. Abu na farko shine me? Sun nuna jahilcin su ƙarara na cewa ba su san wannan abun ba, amma kuma sai ba su nuna shi ta hanyar da ta kamata ba. Sai ya zamanto abu na biyu da suka yi na kuskurewa shine aljazmu bi annaha adghathu ahlam. Sun yanke hukunci, ba mu sani ba, da sai su bata ba mu sani ba, amma sai suka yanke hukunci akan cewa wannan mafarki ne wanda yake na kwashe-kwashe. Da sun batta su ce mu ba mu sani ba, yana nufin tambayi wasu mu, mu ba mu da ilimi akan wannan. Amma da suka tashi da suka nuna jahilcinsu, sai ba su ce wannan mafarkin ba mu sani ba, sai suka ce a'a, kawai wannan kwashe-kwashen mafarki ne. Ma'ana sai suka rusa mai wannan mafarki da ya zo da shi ga baki ɗaya. Abu na uku shine al'ijabu bin nafs. A cikin wannan mafarki nasu sun zo da abun da yake nuna al'ijabu bin nafs, ma'ana burge kai, nuna cewa kawai mutum da ba mu sani ba wannan abun babu shi, kawai ba yi da ma'ana, la ma'ana lahu wala ta'bira lahu wala tafsira lahu, ba yi da wata ma'ana, ba yi da wani sako da yake nuna, ko ba yi da wata fassara da wani zai iya nuna maka. Kenan idan ba su sani ba suna tunanin kowa ma bai sani ba, wanda wannan ya nuna al'ijabu bin nafs da suka zo da ita. Ya laitahum qalu la na'lamu ta'wilaha, da sun ce ba mu san fassarar ba. To amma kuma komai Allah madaukakin sarki yayi yana da hikima tasa a gurin kaddara wannan al'amarin. In ji Hausawa sun ce wani hanin ga Allah baiwa ne ko? To ba wani ba ne ba, kowane hani Allah madaukakin sarki yayi akwai hikima da take ciki. Da haka ba wani ba ne, duk abin da Allah ya hana akwai hikima a ciki kuma akwai baiwa tasa a ciki. Da haka da aka yi musu maganan nan suka rushe bayanin cewa wannan mafarki ne da zai ba da ma'ana, Allah sai ya kaddara cewa mafarkin zai ƙara ɗaukan hankalin mutane, domin sarki shi dai ya zaƙu da ya san ma'anar wannan mafarki da ya yi, kuma ya tara waɗanda ake ganin ashraful qaumi ne, mafiya daraja a cikin mutane, masu cewa ga yadda za a yi, ga masana, ga bokaye, ga 'yan duba, ga 'yan tsubu, duka an tara su. Amma a ƙarshe sun ce wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin, ba mu san wani abu na fassarar mafarki ba. To tunda wa'innan sun rasa sani, ashe in aka samu wani wanda ya sani ya nuna me falalar shi wannan wanda ya sani, waɗancan ɗin ba su sani ba. Sannan kuma a nuna rashin sanin su, dole abin zai ɗauki hankalin al'umma, mutanen gari. Yanzu wannan al'amarin har ya kai ga cewa da su wane da su wane, yanzu duk tsafin wane, duk darajar wane, duk hikimar wane, duk ba su sani ba. Sai kuma sai Allah ya fitar da wani wanda ake ganin ba kowa ba ne ba ma ya san shi, sai ya faɗa saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga falalarsa. Shi yasa al'allama as-Sa'di rahmatullahi alaihi a ƙarƙashin wannan aya yake cewa wa hadha aidan min lutfillahi bi Yusuf alaihi salam. Wannan yana cikin luɗufi da Allah Maɗaukakin sarki yayi mawa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Fa innahu law abbaraha ibtida'an, da a ce an samu fassarar wannan mafarkin tun a karo na farko da sarki ya ba da labarin wannan mafarkin ga waɗannan mutanen, to da shi kenan ba za a zo ga kan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba ma, ballantana ya fassara, ballantana Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka sha'aninsa. Sannan kuma lokacin da aka gaya musu, fa'ajazu anil jawab, suka gagara ba da amsa akan wannan abun da suka gani. Wa kana al-maliku muhtamman laha ghayat al-ihtimam. Mala ya ce gashi sarki kuma ya muhimmanta wannan Mafarkin nasa matuƙar muhimmantawa. Fa'abbaraha Yusuf, sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ba da fassarar wannan mafarkin. Waqa'at indahum mawqi'an aziman. Sakamakon wannan fassarar sai fassarar ta zamanto ta yi muhimmanci, an ganta da kima da daraja, domin an riga da an kewaye waɗansu ba a samu fassara ba, kuma aka ba shi fassara, kuma ya fassarar da take ta kama hankali, da haka sai fassarar ta samu kima a gurinsu. Ya ce wa hadha nadhiru izharullahi fadl Adam ala almala'ikati bil ilm. Ya ce wannan kwatankwacin haka ne da Allah Maɗaukakin sarki ya fitar ya nuna darajar Annabi Adam alaihi salatu wassalam a me ga mala'iku, suka gane kima da daraja da falalar da Allah ya yi musu. Bayan da Allah ya halicce shi sai ya tambaye su, da suka tashi sai suka ce qalu la ilma lana wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana. Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata a gare ka, ba mu sani ba. Da ba su sani ba kuma suka tabbatar da ba su sani ba, sai Allah ya tambayi Annabi Adamu, fa allama Adam al-asma'a kullaha, sai ya ambata wannan saboda Allah madaukakin sarki ya sanar mishi. Da haka sai Annabi Adam ya samu wata falala, iliminsa ya ƙara kima da daraja na cewa kai ka san abin da mu ba mu sani ba, shi Allah ya maka wata falala. Irin haka ne malam ya ce wa kama ya zaru fadlu afdal khalqihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fi yawmil qiyama. Kamar kwatankwacin irin wannan misalin ne yanda Allah madaukakin sarki zai nuna falalar annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ranar gobe kiyama, lokacin da al'umma gabaki ɗaya za ta tattaru a bi annabawa wane bayan wane, wane bayan wane, ana neman zo ka yi mana ceto gurin Allah madaukakin sarki a yi mana hisabi. Wannan tashin hankali, wannan firgici, kowa gwara ya san ina ya nufa, na aljanna ya tafi aljanna, na wuta ya tafi wuta. Duk gurin annabin da aka je sai fa ya'zar, sai ya ba da uzuri, sai ya ba da uzuri, sai ya ba da uzuri, har zai sai an zo gurin wa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sai ya ce ana laha, ana laha, ni nake da wannan, ni nake da wannan, ma'ana ni Allah madaukakin sarki ya ba mawa wannan matsayi. Da haka a nan ta iya yiwuwa inda Allah ya ga dama sai a kaddara kai tsaye za a tafi gurin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, amma sai da aka bi aka bi dan ka gane babu fa mai wannan matsayin sai shi. Inda Allah madaukakin sarki ya ga dama sai ya ce Annabi Adam faɗi wannan ilimin, amma sai da ya yi wa mala'iku tambayar da an san ba su sani ba, amma saboda su ƙara samun nutsuwa kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara nuna falalar Annabi Adam. Irin ta ne wannan misali malam yake nuna mana, sai da sarkin nan ya bi gurin waɗannan manyan gari ba a samu fassarar ba, saboda Allah ya nuna falala da daraja da kimar Annabi Yusuf a cikin wannan al'umma a daidai wannan lokaci. Don haka bayan an yi musu wannan magana, an yi musu wannan tambaya, ba su iya ba da amsa ba. Wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Shi dai wannan da Annabi Yusuf ya ce mishi uzkurni inda rabbika, in ka je ka tuna wa ubangidanka ni, sai aka yi wani abu wanda ake cewa kicibis, ma'ana ga wani al'amari da ya tunar da shi, wa shay'u bi shay'i yuzkaru. Dama haka ne, wani lokaci sai ka manta da abu, sai wani abu ya faru nazirinsa sai ya tunatar da kai gafa wani abu. To wa qala alladhina ja minhuma, wannan wanda ya kuɓuta a cikin waɗannan matasa guda biyu da Annabi Yusuf ya musu fassarar mafarki a gidan kurkuku, sai iddakara, ma'ana tazakkara, sai ya tuna, sai ya tuna, a'a, wannan al'amarin mafarki da ya faru an rasa fassarar shi. Wannan sai ya bijiro mishi da tunanin ashe fa ni da na zauna a gidan kurkuku akwai wani mafarki da muka yi kuma muka tambayi wane, kuma wannan nan ya fassara mana, don haka ina tunanin wanan nan zai iya kawo mana bayanin me wannan mafarkin ya kunsa. Iddakara ba'da ummatin ai ba'da muddatin, ma'ana bayan wani lokaci, domin kalmar umma a cikin Alkur'ani tana zuwa da ma'anoni daban-daban, kuma wannan ma'ana ta cewa ba'da muddatin ita ce ta dace da wannan ma'anar, domin kalmar umma tana zuwa a matsayin jama'a. Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya je Madiyan, wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, sai ya ga wasu jama'a na mutane. Tana zuwa a matsayin jagora wanda yake ja gaba, yake yin gaba, ake bin sa. Inna Ibrahima kana ummatan qanita. Tana zuwa a matsayin tafarki in da Allah madaukakin sarki yake cewa wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sannan kuma tana zuwa a matsayin mudda, ma'ana lokaci, wani Takaitacce ko mai tsayi, ma'ana dai wani zamani da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a ba da labarinsa ko a sanya sa a wannan siyaƙin da ya zo, shine nan gurin wadda kara ba'da umma, ai wa tazakkara ba'da muddatin, bayan wani lokaci sai ya tuna da wannan abun. Ma'ana ya ji wannan labarin mafarki, sai ya tunatar da shi bayan an samu gap tsakanin fitowar shi daga fursuna da kuma aukuwar wannan abu. Da haka sai ya tuna da wasiyar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya mishi na cewa ya je ya baya ma ubangidansa labarin abin da ya faru. Jin wannan bayani nasa ke da wuya sai ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun, ni zan zo muku da labarin fassarar wannan mafarkin, don haka ku aike ni. A nan malamai sai suka ce bai ce kai tsaye ni barin fassara muku ba, sai ce ana unabbi'ukum ai ukhbirukum bihi. Duk kuma abin da zaka ba da labari ai ba naka ba ne ba, ya faru a baya wanda kuma gabanin wannan mafarkin ba a samu wannan ilimin ba, sai dai me ko kuma ɗayar ma'anar ta cewa zan je in jiyo kuma in kawo muku labarin. Don haka ana ukhbirukum bihi bitalaqi amman indahu ilmu ta'wilihi, zan je in samo labari na wannan fassarar mafarki daga gurin wanda yake da ilimin sanin wannan fassara din, sai in zo in gaya muku. Lamin tilqa'i nafsi, ba wai da kaina zan baku gaya muku ba, da sai ya ce kai tsaye zan baku, ni zan yi muku fassara, amma sai ce zan baku labari. Da haka bai ce ana uftikum ba, tunda ai sarkin me ce aftuni, ku bani fatawa daga gare ku, amma shi sai ya ce unabbi'ukum, zan baku labari. Abin da zai ƙara tabbatar da ma'anar cewa unabbi'ukum ai zai je ya jiyo ne ya ba da labarin mafarkin, a ba da fassarar ya zo ya faɗa, sai ce fa arsiluni, ku aike ni, ma'ana ku bani izini in tafi gurin nan da nake sa rai a can zan samu labarin fassarar wannan mafarkin kuma in zo in baku labarin wannan mafarki. To sai me ya faru?
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da gaya mana menene ya faru ga wannan alladhi naja minhuma waddakara ba'da umma. Ya nemi izinin cewa a bashi izinin ya tafi ya je domin ya jiyo labarin wannan mafarki. Wannan yana cikin gaɓoɓi da muke cirewa a cikin wannan sura mai albarka na ikhtisarin Qur'ani, takaitawar da Alƙur'ani yake yi a guraren da ake da buƙatar takaitawa cikin abin da hankali na ɗan adam zai riski me ake nufin abin da aka taƙaice ɗin ba ambata ba. Ma'ana a nan gurin ya nemi izini, fa arsiluni, ku aike ni, ba a ce fa arsiluni ila sijni dan in je in tambayi wani wanda kaza da kaza ya faru. Duk wannan tahsilul hasil ne, hankali zai riga ya riski wannan, kuma Allah madaukakin sarki ya riga ya samu mana da karina da za ta ƙara samun wannan, shi sa ba a yi shi ba. Da haka fa ba'athuhu, sai suka aike shi kamar yadda malam ya faɗa, faja'ahu, har ma gashi nan Allah yana ba mu labarin ya isa ga Annabi Yusuf din, an ba shi izinin ya je gurin shi. Me ya ce da shi? Yusufu ayyuhas Siddiq. Malam ya ce ya je gurin Annabi Yusuf sai ya ce da shi Yusufu ayyuhas Siddiq aftina, zakara al-manama alladhi ra'ahu al-malik, ya bashi labarin mafarkin da sarkin nan yayi. Fa inda zalika zakara lahu Yusuf alaihi salam ta'biraha. A daidai wannan lokaci sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya bashi fassarar wannan mafarkin, min ghairi ta'nifin lil fata fi nisyanihi ma wasahu bihi, ba tare da ya tuhumi wannan matashi ko wannan saurayi na cewa kai da muka yi da kai idan ka je za ka yi wa sarki bayani na, za ka yi wa ubangidanka bayani na, amma sai na ji ka shiru. A'a, bai mishi wannan tuhumar ba, sai ya bashi bayanin fassarar wannan mafarki. Wa min ghairi ishtiratin lil khuruj qabla zalika, kamar yanda bai tuhume shi akan abin da ya gabata ba, haka nan kuma bai sanya sharaɗin cewa zan baka fassarar ba amma sai an mun kaza, zan baka fassarar sai an bani lada, ko me aka min alkawari in na faɗi fassarar mafarkin, duk bai yi wannan ba. Ta iya yiwuwa a yanayin da yake ciki zai ga ga dama ta zo mishi.
Barin ce zan fassara amma sai an mun alkawari za a fitar da ni. Bai yi wannan ba, sai kai tsaye ya bashi fassarar wannan. Bal qala, kawai sai ya ci gaba cikin bayanin menene abin da wannan mafarki ya kunsa. Tazra'una sab'a sinina da'aba, za ku yi shuka tsawon shekaru guda 7 a jere da juna. Malam ya ce ayyatikumul khasbu wal mataru sab'a sinina mutawaliyat, shekaru guda 7 a jere za su zo wanda za ku dinga shuka a ciki kuma kuna girbi a cikin waɗannan shekaru guda 7, kuna cire amfanin gonarku. Fa fassara al-baqara bis-sinin, malam ya ce sai ya fassara waɗannan shanu guda 7 da me? Da shekaru. Li'annaha tuthiru al-ardh allati tustaghallu minha ath-thamarat waz-zuru', ba dan komai ba saboda a wannan tuthirul ard, cewa su waɗannan shanu ɗin su ne waɗanda suke yin huɗa, suke yin girbi akan wannan ƙasa wadda a ita ne ake shuka abin da ake buƙata na abin da ya shafi 'ya'yan itatuwa da kuma tsirrai. Wa hunna sumbulatil khudr, sannan kuma su ɗin ne dai wannan zangarniyoyi guda 7 waɗanda suke kwarra, ma'ana koraye shar a idanu, su ne dai waɗannan shekaru guda 7 ɗin na shuka. Thumma arshadahum ila ma ya'taddunahu min tilka sinin. Malam ce bayan haka sai ya ƙara musu bayani akan bayani, inda ya ce ne ga kuma abin da za su yi na tanadi na alkinta abin da suka samu a cikin waɗannan shekaru guda 7 ɗin. Faƙala lahum, sai ya ce da su, fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun, ay mahma istaghlaltum fi hadhihi as-sab'i as-sinin al-khasb faddakhiruhu fi sumbulihi. Da abin da kuka samu a cikin waɗannan shekaru guda 7 na amfanin gona, to ku alkinta shi, ku adana shi, ku yi mai ajiya ta musamman, kuma kada ku cashe shi, kada ku cire shi daga cikin zangarniyoyin shi. Liyakuna abqa lahu wa ab'ada an isra'il fasadi ilayhi, saboda barin shi a cikin zangarniyar shine zai fi tanada shi, shine zai fi kiyaye shi daga ya samu ƙwari da za su iya shiga su cinye amfanin gona ko su lalata shi. La illa al-miqdar alladhi ta'kulunahu, sai fa wani adadi kalilan waɗanda wanda za ku ci shi, ma'ana wanda kuke buƙatar shi a yau da goben ku. Wal yakun qalilan qalilan la tusrifu fihi, ya zamanto kaɗan ne kaɗan, kada ku yi israfi, kada ku wuce gona da iri, kada ku cashe sama da abin da kuke da buƙata. Ku cashe iya abin da kuke da buƙata, wanda kuma ba ku da bukatan shi, ma'ana an biya bukatun larura, to a ɗauke shi a ajiye shi, amma kada ya zamanto an cashe shi. Litantafi'u fi sab'i shidad, malam ya ce saboda ku amfana da su abin da kuka ajiye ɗin nan kuka tanada a shekaru wasu 7 ɗin da za su zo a gaba wanda suke masu tsanani. Wa hunna sab'i sinin al-mahli allati taqibu hadhihi, wa hunna, malam ya ce wa hunna sab'i sinin al-mahli allati taqibu hadhihi al-mutawaliyat, su ne wasu shekaru waɗanda za su zo su ma guda 7, waɗanda a cikinsu za a samu fari, ruwan sama zai yi kamfa. In kuwa ruwan sama ya yi kamfa, to babu zancen cewa shuka za ta fitar da tsirrai, ballantana a samu amfani. Da haka kun yi 7 kun samu amfanin gona, akwai wata 7 za ta zo wadda za a yi fari a ciki. Kun yi 7 kun yi girbi ku yi tanadi, wata 7 za ta zo da ba za a yi shuka ballantana a yi girbi, sai a ciro wannan ajiya a amfana da ita. Wa hunnal baqaratu al-ijafu allati ta'kulu siman, ya ce malam waɗannan guda 7 ɗin busassun nan su ne dai waɗancan busassun shanu da aka gani waɗanda suke cin masu ƙiba ɗin. Li'anna siniyal jadbi yu'kalu fiha ma jama'uhu fi siniyil khasbi, ya ce ba dan komai ba saboda waɗannan shekaru guda 7 na fari su ne a cikinsu za a ci abin da aka noma a waɗancan shekaru guda 7 na wadata. Shi yasa sai aka ga ƙyarmasassu ƙyamurarrun shanu suna ci daga gurin waɗancan masu ƙiba. Ai abin da ake so a fitar a wannan mafarki shine waɗannan shekaru guda 7 da za a yi na fari, a cikinsu abin da za a ci shine abin da aka samu a waɗancan shekaru guda 7 na wadata. Wa hunna sumbulatil yabisat, ya ce su ne kuma dai wannan zangarniyoyi busassu da aka gani suna cin waɗancan zangarniyoyi kwarra. Wa akhbarahum annahunna la yumbitna shay'a, ya ba su labarin cewa waɗannan fa shekaru guda 7 ba za a samu komai na amfanin noma a ciki ba. Wa ma bazaruhu fala yarji'una minhu ila shay'in, wa lihadha qala ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun.
Thumma basharahum ba'da al-jadd al-'am al-mutawali. Malam ya ce sai musu kuma bishara akan wannan, idan shekaru bakwai na farko sun wuce da bakwai na biyu sun wuce, to kuma ga wata shekara ita kuma za ta zo, amil jadbil mutawali, wadda za a samu amfanin gona a cikinta, za a yi girbi a cikinta, wadda za ta biyo bayan wannan, bi annahum yaqubuhum ba'da zalika, cewa akwai wata shekara daga zaran bakwan nan da aka sha wahala a ciki, aka amfana da abin da aka tanada sun wuce, to ga wata shekara za ta zo, yughathun nasu, a cikin wannan shekara din za a yi mamakon ruwan sama. Malam ya ce ay ya'tihimul ghaythu wal matar wa tughallu al biladu wa ya'suru an-nasu ma kanu ya'suruna ala 'adatihim min zaitin wa nahwihi wa sukkarin wa nahwihi. Malam ya ce a cikin wannan shekara guda da za ta biyo baya, Allah madaukakin sarki ya nuna wa ko ya haskawa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam na cewa bayan fari ya wuce, to ga wata shekara za a zo a yi ruwan sama, ba ma ruwan sama kaɗai ba, mamakon ruwan sama za a yi, sai ya zamanto gari ya ni'imtu, an samu abin da ake buƙata na shuka, kuma ma wa ya'sirun nasu ma kanu ya'siruna ala adatihim, mutane za su yi tatsa, za su yi matsa na abin da suka saba suna matsewa ko suna tatsewa a al'adunsu na yau da gobe, min zaitin wa nahwihi, na daga abin da ya shafi mai wanda za a yi amfani da shi gurin girki ko gurin abinci da wani abu makamancin shi, wa sukkarin, da sukkar, ma'ana abin da za a yi amfani da shi gurin samun zaƙi. Qala ba'duhum, malam ya ce kai har sai da wasunsu suka ce yadkhulu fihi halbul labani aidan, a cikin ma yasiruna ai matsan nan har za a samu halbin laban, ma'ana tatsa da za a yi na madara da za a samu daga dabbobi. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas wa fihi ya'siruna ay yahlibuna. An rawaito daga Ibn Abbas radiyallahu anhu cewa faɗin Allah madaukakin sarki wa fihi ya'siruna ay yahlibuna, cewa a cikin wannan shekara guda ya'siruna da Allah madaukakin sarki yake nufi shine yahlibuna, za su samu madara na abin da ya shafi awaki. Wannan ita ce fassara na abin da Malam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo, wanda ya cike daga wannan kuma bai ƙara komai ba, sai ya shiga cikin abin da ya shafi ayoyin da suka biyo baya. Don haka wannan bawa da ya tafi ya kuma ba da tabbas ɗin cewa zai je ya jiyo fassarar wannan mafarki, yana zuwa sai ce Yusufu ayyuhas Siddiq, Yusuf yani ya Yusuf, wannan munada ne, ya kai Yusuf ayyuhas Siddiq, ya kira shi da wani wasafi, wata sifa wadda yake ya siffantu da shi, ma'ana mai yawan gaskiya, kathiru sidqi fi aqwalihi wa af'alihi, ya kai Yusuf mai yawan gaskiya a cikin maganganunsa, a cikin ayyukansa, wanda as-siddiqiyya matsayi ne wanda yake mai daraja, mai girman gaske, matsayi ne wanda yake bai kai annabta ba, amma kuma ya wuce manzilati shuhada, matsayi na shahidai. Domin Allah madaukakin sarki mai girma, wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Haka Allah madaukakin sarki ya jera ta su. Ashe siddiqiyya wani matsayi ne wanda mutum zai kai tsantsar gaskiya ce take aiki a cikin rayuwarsa, ta fiskar abin da zai faɗa da abin da zai aikata, zai bi dokokin Allah ya kiyaye, zai zamanto mutum nagartacce ne, ba za a kama shi da ƙarya ko burbushinta ba. Don haka tun da a zamansu da shi a gidan kurkuku sun shaida cewa mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne, mai kyawawan halaye ne, kuma su ga ne ba jiyau ba, ta fuskar ya fassara musu mafarki kuma sun ga zahirin wannan mafarkin, da aka sai ya kira shi da sifar as-siddiq, wanda yake mai yawaita gaskiya. Da haka taqdiruhu shine sai ya zamanto cewa ya kai wannan mai yawaita gaskiyar, ba ni labari na gaskiya game da abin da zan zo maka da shi, saboda tunda na san gaskiyarka kuma dama kai mai gaskiyar ne. Me ya ce da shi? Aftina fi sab'i baqaratin, ba mu fatawa, ba mu hukunci, ba mu fassara na abin da ya shafi ga wasu shanu nan guda bakwai, simani ya'kuluhunna sab'un ijaf, waɗanda suke masu ƙiba ne amma kuma ga wasu ramammu suna cinye su, wa sab'i sumbulatin khudrin, sannan ga wasu zangarniyoyi waɗanda suke koraye, wa ukhar yabisat, sannan ga wasu suma waɗanda suke guda bakwai ɗin nan suma busassu. Sai ya ce la'alli, ko na koma zuwa ga mutane in je in ba su labari. A faɗinsa cewa aftina, ya yi magana ne da damiri na jam'i. Kun ga a can gurin dama na farko saboda shi da abokinsa ne sun ya ce ne Suka ce da shi ya ba su fassarar mafarki, su biyu ne, amma nan shi kaɗai ne. Me yasa da ya zo bai ce aftuni ba kamar yadda shi sarki ya faɗa, ko ce aftini, tunda da Annabi Yusuf kaɗai yake magana? Malamai suka ce a nan gurin ya nuna a zahiri a lafazin nan cewa ish'aran bi anna ru'ya laysat lahu, wannan mafarki ba nawa ba ne ba. Da haka da ya zo ba sai da ya maimaita cewa sarki ne ya yi mafarki ba, takdirin shi ne duk ya gaya ma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam abin da yake wannan mafarkin daga wa yake. Da haka da ya tashi ai ba zai ce aftini ni ni kadai ba, sai ya ce aftina, saboda dama shi labari aka bashi, yanda sarki kuma yake so ya ji fassarar wannan mafarki, ni ma ina so in ji. Wasu malaman suka ce eh, duk da haka ya nuna wannan mafarki abu ne da ya ɗauki hankalin al'umma da suke so su ji bayanin menene ya faru, shi yasa ya ce aftina, ba mu labari, da ni da waɗanda na baro a waje muna buƙatar mu san fassarar wannan mafarki. Sai wasafta mishi mai sarkin nan ya gani, sai ya ce la'alli arji'u ila nas. Anan malamai suka ce la'alli a nan gurin la'alla litta'lili ce, ai li ajli an arja ila nas, saboda in koma, ba wai yana tantama ba ne ba, a litta'lili ma'ana kai mun fassarar mafarkin nan dan in koma zuwa ga mutane, fa ukhbiruhum, dan in ba su labari, li ajli an ya'lamu ta'wila hadhihi ru'ya, saboda su san menene fassarar wannan mafarkin, me yake ƙunshi a cikin shi, me za a fa'idantu da shi, kuma saboda su san matsayinka da darajarka, la'allahum ya'lamun, dan su san cewa akwai wani mutum mai daraja, mai baiwa, wanda yake a cikin kurkuku an rufe shi, kuma wannan zai yi dalilin da zan ba da labarinka, sai ya zamanto an kuɓutar da kai daga abin da aka tuhume ka da shi wanda yake ba aikinka ba ne ba. Me Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya fassara?
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ce mana qala tazra'una sab'a sinina da'aba. Annabi Yusuf yanzu ya fara bayanin fassarar me wannan mafarkin ya kunsa, kamar yadda ɗazu muka ji me malam ya faɗa. Tazra'una sab'a sinina da'aba, ai wannan mafarki naku da kuka ga wannan shanu guda bakwai ɗin ga sunan waɗanda suke masu ƙiba, to abin da ake nufi shine za ku yi shuka kuma za ku yi girbi, za ku cire amfanin gona tsawon shekaru guda 7. Ai istimraran wa antum da'ibuna jadduna, shekaru guda 7 a tare da juna, kuma za ku yi aiki tukuru, za ku cire amfanin gona waɗanda yake za a ci ya isa mutane kuma har a taskance wani abu. Fama hasadtum, to ga kuma ƙarin bayani inda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya so kawai da ya ba su labarin cewa shekaru ne guda 7 za a samu amfanin gona a ciki, kuma shekaru guda 7 na fari, da sai ya shiru. Amma cikin falala tasa sai ya ba su abin da yake ƙarin bayani ne akan tsuran abin da suka zo nema. Fama hasadtum, ai abin da kuka samu kuka girbe na wannan amfanin gona, fazaruhu fi sumbulihi, to ku bar shi a cikin zangarniyar, ku bar shi a cikin samfarerar, kar ku sissike, kar ku cashe shi, ma'ana ku adana shi a haka, kamar yadda muka ji malam ya ce ɗazu, saboda wannan ya fi bayuwa zuwa ga kiyaye abincin daga ɓaci ko kuma ya zamanto ƙwari sun mashi illa. Illa qalilan mimma ta'kulun, sai fa kaɗan na abin da za ku ci. Ma'ana yana nufin kaɗan na abin da za ku ci shine za ku cashe shi, za ku sissike, amma ragowar sai ya zamanto kun adana shi, kun ajiye shi. Qalil ɗin nan yana nuni zuwa ga cewa iya wannan abin da kuke buƙata shi za ku ɗauka, ragowa ku ajiye shi, ku ɓoye shi, saboda akwai wani abu yana tunkarowa Wanda shine zamanin shidda ɗin da zo lokaci da zai zo da ba za a samu damar da za a yi shuka a cire amfanin gona yadda aka saba ba. Da haka ya gaya musu matsala kuma ya gaya musu magani, ya yi musu fassara kuma ya ƙara musu bayanin da zai taimake su akan mafita akan abin da fassarar mafarkinsu ta nuna. Inda ya so sai musu tsuran fassara ya ƙyale su, ba zai ce musu ga abin da za a yi domin a samu mafita ba. Sai ya ce thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Ma'ana bayan ya gaya musu magani da cuta da magani, ya kuma gaya musu me waɗannan abubuwa da aka gani a mafarki suke nufi ga baki ɗaya, me suka kunsa na ma'ana, sai kuma ya ƙara musu wani bayanin akan bayanin da suka zo suke nema. Domin a mafarkin ba a ce sarki bayan ya ga shanu guda bakwai ramammu, ya ga masu ƙiba, ya ga zangarniya bakwai koriya, ya ga zangarniya guda bakwai busassu, kuma ga wani abu da ya ƙara gani bayan wannan ba. Wanda wannan kun ga yake nuna cewa Annabi Yusuf da waccan fasarar da ya musu ya riga da ya biya abin da ake nema, amma sai ya ƙara musu wani ilimin sakamakon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi. Ya ce summa ya'ti min ba'di dhalika amun fihi yughathu nas, shekaru za su zo su wuce waɗannan bakwai na farko da na biyu, sai kuma a samu wata shekara za ta zo wadda a cikin wannan shekara ne a cikinta mutane za su samu ruwa, za su samu abin da ake buƙata, ƙasa take so ta tsotsa domin ta fitarwa da ɗan adam abin da ya shafi amfani. To a wannan shekara da za ta biyo baya za a samu wadatar ruwan sama, sai ya zamanto faruwar hakan ya farfado da mutane daga cikin yanayin da aka fito a cikin shi. Ma'ana an fito daga shekaru masu tsanani na cin abin da aka tattala aka ankinta, sai ya zamanto an samu wata shekara fihi yughathun nas, mutane za su samu ruwan sama. Idan kuma ruwan sama ya wadata, sai ƙasa ta jike, sai ta fitar da tsirrai, sai gonaki su samu ni'imtuwa, dabbobi da awaki za su ci daga abin da ya shafi wannan, su ma su kiba su mai da jikinsu su ba da abin da ake buƙata. Sannan ruwa a duk inda yake na menene ƙoramu da suke gudana za su samu wadatuwa na ruwa. Shi yasa saboda fa'idar da aka san cewa idan hakan ya samu, sai Allah ya ce wa fihi yasiruna, kuma a cikin wannan shekara din za su damu dama da za su yi tatsa, za su yi matsa. Shi yasa Malam Ibnu Kathir a can kun ya gaya mana cewa duk wani abu da ake tunanin za a iya matsewa ko a tatse shi daga jikin wata halitta, daga jikin wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya samar, to za a same shi a cikin wannan lokaci. Yasiruna al'inaba, malamai suka ce za ya zamanto sun yi matsa ga inabi, ma'ana sun cire ruwan inabi sun sha shi a matsayin lemo, ko kamar yadda muka faɗa da suke sana'anta shi ya koma giya, to za a samu damar wannan. Ma'ana wannan shekara guda bakwai duk ba za a samu damar wannan abin ba, saboda waɗannan 'ya'yan itatuwa ne waɗanda suke fitowa a lokacin sa amfana da su. To babu ruwa, ina za su fito? A lokacin kawai maganin yunwa ake yi na abin da zai ajiyu na ƙwayar 'ya'yan abinci. Amma wannan shekara ta zo an samu ruwan sama, to inabi zai fito da shi da irin dange-dangensa, abin da ya shafi watakila mu ce nau'i abin da kamar mu ce mangwaro, kamar mu ce lemu, kamar mu ce rake, duk wani abu da za a matse shi a fitar da ruwa. Da haka wazzait, malam ya ce da mai, shi ma a lokacin za a samu damar da 'ya'yan itatuwan da ake samu a matse su a samu mai, kamar zaitun wanda yake ya shahara a Larabawa suna amfana da shi a wancan lokacin da shi suke girki, to duk zai fito a samu a cire wannan. Wa nahwu dhalik. Wa yahlibuna ad-durra min al-mawashi, za su samu madara daga waɗannan tumaki ko awaki nasu da suke ajiye da su, li kathratil khair wal khasbi wan nama, saboda yadda alkhairi zai zamanto ya wadata, al'amura za su zamanto sun miƙa, an samu ni'imtuwa daga ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, rayuwa sai ta dawo kamar yadda aka saba. Wannan shine fassarar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi mawa wannan mafarki da sarki ya yi, kuma ya ba wannan matashi labarin na bayani wanda yake masirin al'umma a wannan lokacin yana tattare da shi. Me makomar al'ummu wanda adadinsu masu yawa ne a wannan lokacin, da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta dalilin Annabi Yusuf aka san labarin ga matsalar da za ta tunkaro mu, kuma ya zami mu shirya ma wannan matsalar. Tun daga wa qala al-malik tuni bihi har zuwa yanzu nan inda muka tsaya, an samu wasu mashhad guda biyu. Mashhad ɗin cewa sarki ya yi mafarki, ya kira 'yan fada ya ba su labari, sannan kuma ga mashhad ɗin cewa wannan matashi ya zo gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da labarin wannan mafarki, kuma an samu mafita. A ciki za mu iya samun wasu fa'idoji masu yawan gaske. Kaɗan daga ciki, Mu fara da abin da yake na kusa, matashin nan da ya je ce Yusufu ayyuha Siddiq aftina. Imam Razi yake cewa a cikin tafsirinsa, hadha yadullu ala anna man arada an yata'allama min rajulin shay'an fa innahu yajibu alayhi an yu'azzimahu. Yace wannan yana nuna wajabcin lallai duk wanda yake son to lallai ne ya zamanto ya girmama wannan mutumin da zai koyi wannan ilimi a gurinsa. Wa an yukhatibahu bil alfaz al mush'irati bil ijlal, ya mai magana da lafuzza waɗanda za su sa shi ya ji a ran shi cewa ana girmama shi, ko duk wanda aka yi amfani da wannan lafazin ana girmama shi kuma ana mutunta shi. Kun ga wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun sanya shi a cikin abubuwanmu na yau da gobe. Imam Suyuti rahmatullahi alaihi yake cewa inna ma wasafahu bis siddiqi wa huwa al mubalighu fi sidqi li'annahu jarraba ahwalahu. Wannan matashi ya zo ya wasafta Annabi Yusuf da cewa as-siddiq, ma'ana kaiwa makura gurin gaskiya, saboda shi ga naune ba jiyau ba. Wa Arafa sidqahu fi ta'wili ru'yahu wa ru'ya sahibihi, ya bashi wa ru'ya sahibihi, ya faɗi ko ya san haƙiƙanin gaskiyar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam na abin da ya shafi gaskiyar da fassarar mafarkin da ya musu shi da abokin shi ta kunsa. Da haka a nan sai mu samu saƙon cewa ashe in zaka girmama ɗin ko zaka mutunta, kar ka yi ba bi haƙƙin ba, ka yi wa mutum abin da yake haƙƙinsa ne, ya cancanci a yi masa. Amma in ka zo kana ta zuga mutum, kana girmama shi akan abin da kai ka san ba haka ba ne, zuciyarka ba ta yadda, kuma in ka ba da baya ka zaka ba da labarin aka san haka, to ya zama ne ka yi shaidar zur. Da haka duk yanda zaka girmama mutum ko zaka mutunta shi ko zaka darajta shi a matsayin wanda za ku yi ilimi a gurinsa, to kai mishi abin da yake da haƙƙi a yi mishi. Al'allama As-Sa'di rahmatullahi alaihi yake cewa yanbaghi wa yata'akkadu 'ala al-mu'allim isti'malu al-ikhlas at-tam fi ta'limihi. Ga mai koyarwa ya kamata a ce lallai ya samu ikhlasi, ma'ana tsantsantawa cikakkiya a lokacin da yake koyarwa. Wa Allah ya ja'ala ta'limahu wasilatan li mu'awadati ahadin min malin aw jahin aw naf'in. Kada ya ɗauki wannan koyarwa da yake yi ma wa mutane wata hanya ce wadda zai samu wani matsayi ko zai samu wata dukiya ko zai samu wani abin amfani. Wa Allah yamtani min at-ta'limi, kamar yadda kuma kada ya ki ya koyar, ya yi ƙememe yana sani ya ki ya koyar da abin da Allah ya sanar da shi. Aw la yansaha fihi, ko kuma ya ki wa mutane nasiha akan wani al'amari. Idza lam yaf'al as-sa'ilu ma kallafahu bihi al-muallim, idan mai tambayar ya zo alhalin akwai wani al'amari da wannan malami ya mai umarni da shi kuma ya ƙi yi, sai ya ce to ba zan baka sani ba tunda ni ma da na ce maka kai ka ƙi kai. Ai na aka samu haka? Lokacin da wannan matashi ya zo da wannan labari ma Annabi Yusuf, Annabi Yusuf bai ce kai din kai har kana da kirki ma yanzu ka zo ka kalli ido na aka ce in sanar da kai wani abu bayan kai da na aike ka kake kai kaza. Bai sanya wannan a husban, sai sanar da shi daga abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi. Falam yadhkuruhu wa nasiya. فلما بدت حاجتهم إلى سؤال يوسف أرسلوا ذلك الفتى وجاءه سائلا مستفتيا عن تلك الرؤيا فلم يعنفه يوسف. ما لن يتشي النبي يوسف bai tuhume shi ba, wala wabbakahu, sannan bai mai fada ba, litarkihi zikrahu, saboda bai ambace shi a can gurin ba, duk bai mishi wannan abin ba. Bal ajabahu an su'alihi jawaban tamman min kulli wajhin, ya ba shi amsa akan wannan tambaya cikakkiyar amsa ta kowace fuska. Ya tambaye shi, ya ba shi amsar tambayar shi, ya ƙara mishi akan abin da ma bai tambaye shi ba cikin abin da ya san cikar ma'anar wannan tambaya ta kunsa. Kun ga bai yi mai ruwa ba. To wannan shine wasicin da malam yayi mana, ko fa'idar da al'allama As-Sadi rahmatullahi alaihi yayi na cewa mai koyarwa kada ya sanya an yi mai ba daidai ba a cikin koyarwarsa. An maka ba daidai ba, batta a wani babin, a wani bigiran daban, amma ka zo koyarwa to amana ce ta ilimi, ka isar da abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da kai. Fadin Allah madaukakin sarki wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin. Imam Suyuti yake cewa a cikin littafin sa al-Iklil ya ce fihi sihhatu ru'yatil kafir. Ashe kafiri zai yi mafarki ko mafarkin nasa ya zamanto mafarki ne na gaske, mafarki ne kuma dan an fassara shi za a samu ma'ana a ciki. Domin wannan sarki a lokacin, a bisa magana mafi rinjaye ta malaman tafsiri, cewa bai musulunta ba. To gashi ya yi mafarki kuma an zo an kadar da mafarkin kuma an ga mafarkin nan gaskiya ne. Kamar yadda ya sake cewa fihi jawazu tasmiyatil kafiru malikan. Sannan a cikin wannan za mu samu hukunci na ba da damar cewa wanda yake ba musulmi ba in shugaba ne a kira shi a matsayin shugaba, saboda Allah ne ya zaɓe sa. Me dalilin da yasa Allah ya zaɓe shi? Allahu a'lam bi hikmatihi. Allah shi yafi kowa sanin menene hikimar da ta sa haka. Amma dan yana ba musulmi ba, Ba za a ƙi a kira shi a matsayin shugaba ba, kuma ba za a ƙi a bashi kima da darajar da Allah ya ba ma wa shugabanni ba, sai fa idan ya zo da abin da yake sunan shi bata, sunan shi kautar da mutane akan abin da yake na ba daidai ba, to a wannan lokaci ba yi da haƙƙin da za a yi mishi biyayya. Faɗin su adghasu ahlamin wa ma nahnu bi ta'wili al-ahlami bi'alimin, korewar da suka yi na cewa wannan mafarki kwashe-kwashe ne, babu wani abu a ciki da za a fa'idanta da shi. Sai malam ya ce mana da kuma maganar da ake cewa inna ru'ya li awwali abir, haƙiƙanin fassarar mafarki na abin da ya kunsa na saƙo to yana ga wanda ya fassara ta farko ne. Ya ce to wannan sai ya nuna mana waccan magana ba wai ala itlaqiha ba ne ba, ba wai za a sake ta ba ne kawai duk wanda ya fara fassara maka mafarki ya nuna fassarar shi daidai take. Yace domin ga su da aka musu magana sun ce adghafu ahlam, kwashe kwashe ne, rudani ne, amma kuma da aka je gurin Annabi Yusuf a karo na biyu sai aka samu mafita akan wannan abin da aka zo da shi na abin da ya shafi saƙo. Wannan sai nuna mana kenan ashe za a iya yin mafarkin kuma a tambayi wani a karo na farko ya ba da ma'ana wadda take ba ta daidai ba, kuma watakila idan an tambayi wani a gaba a samu ma'ana wadda take ana buƙatar ta. A cikin waɗannan ayoyi dai za mu fahimci yadda ya kamata a ce duk wani jagora yana gudanar da al'amuransa. Ma'ana kar ya zamanto jagora idan ya tashi wani abu ya kawo kai wanda yake ana buƙatar a tattauna da abokan shawara, a tattauna da abokan gudanarwa, amma sai ya ƙi, sai ya ƙememe, sai ya ce ni ne oga at the top, kawai ni kaɗai yanda na faɗa, yanda na gani, yanda na fahimta, kuma yanda na ba da umarni dole haka za a yi. A'a, ana kiran abokan shawara domin Allah Maɗaukakin Sarki yakan aza fahimta, yakan aza mafita ta al'umma a harasan waɗanda ba su da ƙarfi na mulki ko iko a hannunsu. Amma sakamakon an ba da ƙofar ba da shawara, an ba da ƙofa ta tattaunawa, sai ya zamanto an haɗu, an tambaye su, sun ba da abin da yake na bayani, sannan kuma sai ya zamanto sun ba da abin da yake na bayani, kuma an samu abin da za a fa'idanta da shi na abin da ya shafi ma'ana a bisa wannan abin da aka yi musu tambaya a kan shi, kuma a bisa wannan abin da suka bayar na bayanai, sai ya zamanto an samu mafita akan abin da aka sa a gaba. Wannan shine kaɗan daga cikin fa'idoji da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa na iya tsinkayowa a bisa abin da malamai suka faɗa a waɗannan ayoyi da muka karanta na abin da ya shafi mafarkin wannan sarki da kuma tsarin yadda ya biyar da wannan mafarki nasa a matsayinsa na shugaba na jagora. Bai yi ƙememe ya ce ni kawai ni ne na sani, ni ne na iya ba, kamar yadda ko a issar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a cikin Suratul Naml za mu gani wannan Malikatu Saba da aka ba mu labarin ta, ita ma da ta ga abin da yake ya saba da abin da yake na sabanin yadda yake gudana na ɗabi'a, mai tai ya ayyuhal mala'u aftuni, janyo su ta yi ta ce ku zo ku ba da labari, ku zo mu tattauna mu cire matsaya akan wannan al'amari da yake faruwa. Duk da suka ziga ta suka ce mata ke ce mai umarni, wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murina, bata kubutu, bata ji cewa ta samu wani girman kai na cewa ni ce duk yanda na ce ba, amma duk da haka sai ta yi amfani da hankali da hikima, wanda wannan yana cin abin da ya kamata a ce kowane jagora ya sanya a cikin gudanar da al'amuransa a waɗanda yake shugabanta. A gidanki ne, ke ce shugaba akan 'ya'yanki idan mai gida baya nan, in mai gida yana nan shine jagoran gida. Ya zamanto akwai tattaunawa da fitar da abin da yake na maslaha ta wannan gida ko wannan ahali ga baki ɗaya. Zan dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Jin menene abin da ya biyo baya da aka je aka gaya wa sarki fassarar wannan mafarki, yaya sun gasgata ko sun karyata, wani mataki suka ɗauka, shine abin da insha Allah ta'ala idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe za mu tashi a kansa. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi tarayya a cikin ladani da ku, mu kuma aiki da shi. Wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wassalamu alaikum wa rahmatullah.